Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 12 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. A ƙofar gate ɗin gidan mahaifin nasa ya tsaya tare da yin hon. Mai gadinsu da yake buzu ya taso da sauri ya buɗe gate ɗin don hatta hon ɗin RMK ya bambanta da na sauran jama'a. Wanda duk inda ya shiga da mota estate ɗin yanayin shi ake gane shi. A hankali ya gyara ya shiga ya gyara ya yi fakin a waje ba tare da ya shigar da motar compound ɗin ba, duk da kuwa ya ga mai gadi ya buɗe masa gate. Kashe motar ya tare da karanta addu'o'in neman tsari daga sharrin mutanen da zai tarar yanzu, sannan ya fito baki ɗayansa lokaci guda. Amsa mai gadin gaisuwarsa ya tare da gaishe shi ma don babban mutum ne, haka kuma mai gaskiya. Natsuwa da amana wanda wannan halin nasa ne ya siya masa mutunci da daraja idanun Rafiq. Kaɗan ya yi knocking ƙofar falon mahaifinsa ba tare da ya shiga main house ɗin ba don bai da kasuwanci da su. Minti ɗaya aka zare lock tare da buɗe ƙofar daga ciki. Ido biyu, ido huɗu suka yi da mahaifin nasa da ya buɗe ƙofar cikin ɗan sakin fuska. Sai dai take ya haɗe rai ya murtuke fuska tamkar bai taɓa dariya ba ko kuwa kamar wanda ya yi karo da wani ƙasurgumin abokin adawarsa. Kafe fuskar mahaifin nasa ya yi da kallo wanda take irin tasa wacce take irin tasa sosai, sai dai wasu 'yan bambance-bambance kamar na ido, sumar kai da kuma girma da ya nuna akan dattijuwar fuskar mahaifin nasa. Lafiya? Tambayar mahaifin nasa ta ɓata masa rai don baya jin ko shi da ake wa kallon mutum mara kirki. Kuma muskili zai yi wa wani da ya taɓa sani irin wannan wulaƙancin, balle kuma ɗa a gare shi. Sai fa yaya dan ya ɗan kau da fuskarsa gefe ya kuma haɗiye ɓacin ransa kafin ya amsa, "Na zo gaishe ka ne." Da na ce maka ina buƙatar gaisuwarka ko me, ko kuma don ba ni da masu gaishe ni ne? Yanzu kam shiru ya masa don bai san me zai ce ba, kuma ko da ya sani ɗin ma ba zai biye masa su sai da hali ba, don ya daɗe da lura hakan na mugun farantawa maƙiyansa rai sosai, sai ya juya kawai da niyyar tafiya. Ka shiga ka gaishe su ne? Ya jiyo muryar mahaifinsa da suke kira Abu. Cak ya tsaya tare da lumshe idanunsa zara-zara, gashin idanun na kwanciya cikin juna. Cikin ransa kuwa addu'a yake yi tare da tausar zuciyarsa da ke son yunƙurowa. Sai da ya daidaita kansa sannan ya juyo ga Abu da ke tsaye har a lokacin yana kallonsa fuskarsa tamke. Ina sauri ne. Ko tashi sama kake yi ka tabbatar ka shiga ka gaida su kafin ka wuce, tunda kai sai an faɗa ma abin da ya kamata, don na lura har yanzu ba ka yi hankali ba. Shigewa Abu ya mai da ƙofarsa ya rufe ba tare da ya kuma saurararsa ba, ya fi ƙarfin minti 5 a tsaye kafin ya ɗaga ƙafarsa cikin taku mai ƙarfi da ke bayyana ɓacin ransa ya nufi ƙofar main falo ɗin gidan. Wani irin duka yake wa ƙofar da sunan bugu, wanda hakan ya jawo hankalin masu gida suka tsaya a falon cikin son ganin waye kuma ka, yayin da mai aiki ta tafi ta buɗe ƙofar. A kansa idanunsa suka sauka gaba ɗaya, wanda take yanayin kowanne ya canja zuwa yanayi mabambanta. 'Yan mata guda biyu at least kowacce ta wuce shekara 22, sai kuma matashin da zai kai shekaru 28. Sai kuma mai bin matashin da shi zai kai shekaru 24, sai ƙananan yara uku da ba za su wuce 12, 10 zuwa 8 ba. Daga gefe da su kuma manyan mata ne hamshaƙai da kana ganin su za ka ga manyan hajiyoyi da ke faɗa a ji, wanda kuma suka ga jiya suka ga yau. Kowacce cikin shiga ta alfarma, dukansu farare ne, sai dai bayan haka babu wani abu na daban na kyau a fuskar su face tsantsar iya kwalliya da ado. A'a, manya-manya ne yau a gidanmu, ke Marwa tashi ba wa yayanki waje. Budurwar da aka kira Marwa ta miƙe tsaye da sauri ba don taso ba sai don sanin waye ake magana a kai.
Ita ma ɗayar tashi ta yi ta koma kusa da 'yar uwarta ta zauna. Bai zauna ba daga tsayen da yake mai da dubansa kan 'yan matan da bakin su har rawa yake wajen gaishe shi bai amsa ba, ya gyara tsayuwarsa ya ce muna lafiya. Ya faɗa a matsayin gaisuwa ga matan da ke tsaye waɗanda ke amsa sunan matan mahaifinsa. Dukansu cikin mamaki suka buɗe baki suna kallon shi jin wani irin gaisuwar rainin wayo, wai muna lafiya tab ɗin. Amma dai na san damuna raye ba za ka yi damuna tana raye ba za ka yi mata wannan banzar gaisuwar ba ko? Ke ma dai maman Halwa da son zance kike, mutumin da bai girmama mahaifinsa ba, mu asuwa da za ki yi da mu don ya mana haka. Kallonta ta yi ta ce kuma fa haka ne, to Allah ya tsare 'ya'yanmu daga rashin tarbiyya. Juyawa kawai don bai da lokacin biye musu, duk da kuwa ta ambaci mahaifiyarsa a zancenta, wanda ta yi haka ne don son tunzura shi, to kuwa ba zai kula ta ba, akwai lokaci a gaba. Wasu iyayen dai sun kwafsa wajen tarbiyya, ko da yake da alama su ma ba tarbiyyar gare su ba, to wacce za su baiwa ɗan da suka haifa. Zaro ido suka yi cikin kiɗima da tashin hankali don su kansu sun san ya ƙure ƙima ya kuma haura ƙa'ida. Ba su tabbatar da hakan ba sai da takun tafiyar Rafiq ya ratsa kunnuwansu cikin wani irin ƙarfi, fuskarsa ta rine, idanunsa suka buɗe tar daga limshewarsu saboda ɓacin rai. Abu biyu ya yi masa mafi muni a lokacin, tsaki wani abu ne da ya matuƙar tsana don yana daga cikin manyan shika-shikan raini wanda shi ya tsani raini gaba ɗayansa, sai kuma magana a kan rai mafi girman daraja a idanunsa, zuciyarsa da ma rayuwarsa gaba ɗaya. Tabbas ba zai ga daidai ba don kuwa sai ya saita masa kanshi da yake gilu-gilun rawa yanzu yanzun nan. Miƙewa tsaye Aryan ya yi cikin nuna shi ma fa jan wuya ne, haka kuma ya riƙa ya kai inda an dake shi yana yaro ba yadda ya iya, yanzu to shi ma ƙarfinsa ya kai, don haka ba wanda ya isa. Kafin ya gama tunanin da yake ya ji saukar marin da tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin abu mafi tsananin azaba da ya wuce shi ba. Take jinsa da ganinsa ya ɗauke na wucin gadi, jini kuwa ya ɓalle daga hancinsa. A 80 ƙananan yaran suka shige jikin mahaifiyarsu wato Maman Marwa. Maman Marwa da Halwa kuwa suka rungume juna cikin tashin hankali yayin da Hajiya Sa'a babar Aryan da Marwa da Hakim ta ƙwalla ihu cikin tashin hankalin jinin da ke zuba a hancin ɗanta wanda lokacin ya dawo hayyacinsa. Jinin da ke bin hancinsa bai firgita shi ba don ya fahimci haɓo ne ya ɓalle masa, sai dai ɓacin ran marin da aka masa ya sa ya ɗaga hannu don kai wa fuskar Rafiq saboda wallahi ba zai yarda ba da girmansa da hankalinsa wani can da bai haife shi ba ya yi masa wannan wulaƙancin gaban ƙannensa. Ƙas haka hannunsa da ya ɗaga don rama marin da Rafiq ya yi masa ya ba da ƙara, don kuwa a take ya riƙe hannun ya juye shi ta yadda ya ba da ƙarar da ke nuna ya karye ne. Karaya dai wadda muka sani, ɓas ya karya hannun ba tare da tunanin komai ba ko tausayi, don ya kamata ya nuna yaron har yanzu fa gaba yake da shi, haka kuma duk girman da zai bai isa ya kawo mishi raini ko wani rawar kai ba. Ƙwalla ƙara Hajiya Sa'a ta yi haka ma Hajiya Bilki da su Marwa don kuwa ba su taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba, a ɓalla mutum kamar kara a gabansu ba su taɓa gani ba, sai dai ƙarar da shi Aryan ɗin ya yi duk ta dame tasu ta shanye saboda tsantsar azaba da ta ziyarce shi, jikinsa ya shiga rawa gab-gab, jinin da ke fita a hancinsa ya ƙara gudu. Ɗaya hannun Aryan ɗin ya kamo ya sa masa wanda ya karya ɗin, kana ya juya zai fita. Sai dai dole ya tsaya saboda mahaukaciyar tsawar da Abu ya masa. Bai juyo ba sai Abu ne ya sha gabansa yana hucin ɓacin rai. Shi ma nasa idanun sun yi jajir, mari ya kwasawa kyakkyawar fuskar RMK wanda ke tsaye ƙyam idanunsa a kan fuskar mahaifin nasa.
Bai yi wata wata ba ya ƙara masa lokacin kuma yana tsaye. Haka Abu ya ci gaba da dukansa yana tsaye kuma bai janye idanunsa daga kansa ba. Kuka Hajiya Sa'a ke yi tana zagin Rafiq yayin da ta tarairayo Aryan da yake kuka da hawayensa jikinta. Ita kuwa Hajiya Bilki hankalinta yana kan Abu da ɗansa wanda ya zuwa yanzu Abun ya masa mari ya fi 10, shi ma kuma ya ƙi motsawa, haka ya ƙi janye idanunsa daga cikin na Abun. Zarar jikinta ta yi ta shige ɗaki da sauri tare da ɗaukan wayarta ta kira Baba Alhaji ta sanar da shi abin da ke faruwa. Daga can ɗin dama shi ma hankalinsa ba a kwance yake ba tunda ya san ya tura Rafiq gidan. Sai dai ya zai yi, mahaifinsa ne, don haka dole ya bashi wannan girma da darajar da Allah ya bashi. Yanzu kuwa da ya ji me ke faruwa bai wata wata ba ya fito, direba ɗinsa ya tuƙo shi zuwa cikin gidan babban gidan ɗan nasa. Haka kuma mahaifi jika da mafi soyuwa a ransa. A tsaitsaye ya sa ma'aikatan gidan kuwa hankali a tashe don kuwa suna ganin abin da ke faruwa kasancewar ƙofar a buɗe take. Bai jira an gama fakin bai fito daga motar yana kiran sunan Abu cikin ɓacin rai. Wannan kiran ne ya sa Abu ya tsayar da hannunsa da ya ɗaga don kai wa fuskar Rafiq mari a karo na barkatai. Jikinsu duk su biyun rawa yake yi na ɓacin rai. A haka Baba Alhaji ya ƙaraso fuskarsa a murtuke ya janye Rafiq daga gaban Abu, bai kuma ce masa komai ba ya ci gaba da jan Rafiq zuwa wajen mota. Wanda ya riƙo shi da Baba Alhaji ya sa ya janye idanunsa daga kan Abu ya lumshe su. A haka suka shiga motar tare da Baba Alhaji, direba ya ja bisa umarnin Baba Alhajin suka wuce gidansa. A hankali jirgin ya sauka a filin tashi da saukar jirgi na ƙasar Barmaniya. Mintuna kaɗan da haka fasinjas ɗin suka fara fita, cikinsu kuwa har da su Janna. Bayan bincike da suka wuce tare da suka tare taxi zuwa gidan da suka siya. Unguwa suka samu can gefen gari suka siyi ɗan babba kuma duk da cewa suna da babban gida kuma maɓoya kamar yadda suka saba yi a kowane gari. Su kaɗai ne a gidan don kuwa su kame suna hutu don su ma banda abin da ya faru ba abin da zai dawo da su yanzu don kuwa hutu suka je. Wanka suka yi suka huta sai kuma ta kira tsohuwar da suka yi magana kan za ta zauna da su ita da mijinta. Cikin farin ciki take ta sanar da su gobe za su ƙaraso insha Allah don ba ta san sun dawo ƙasar ba. Wuni guda kwance ta yi shi da lokacin jikinta bai gama mata sauƙi ba ne. Haka kuma ga tunanin da ta addabi ranta da shi na tsarin da za ta bi wajen nemo shi. Sai dai kafin nan zuwanta wajen Nana ya sa ta ɗauka wa kanta alƙawarin abin da ita kaɗai ta sani, don haka kafin ta gama warwarewa za ta fara da cika alƙawarinta. Mira, please miƙo min LP ɗina. Samira da ke jera masu musu kayan su a wardrobe ta juyo ya ta ɗan kalle ta cikin sanyin magana sai dai kuma ta fasa don sanin wace ce Janna. Ko me za ta faɗa ba zai sa ta fasa abin da ta yi niyya ba. Ta sani wani abun za ta yi shi ne take neman a bata kwamfutar ta. Miko mata ta yi kamar yadda ta nema, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Daga kwancen da take ta buɗe ta shiga bincikenta. Mintuna kaɗan ta fita daga binciken da take yi ta shiga Facebook. Sabon akawun ta buɗe a lokacin ta yi setting komai sannan ta yi abin da za ta yi ta gama ta fita. Kashe laptop ɗin ta yi ta kwanta lamo a kan katifa tana tunanin rayuwarta. Washe gari da ƙarfe 11 kuwa sai ga tsohuwar da suka yi da ita mai suna Baba Mari. Ita da mijinta sai jikarta mai shekara 15. Gaisawa suka yi kana Mira ta buɗe musu ɗakuna biyu da za su yi amfani da shi. Ɗaya mijin Baba Mari, ɗaya kuma ita Baba da kuma jikar ta Suwaiba.
Abinci Mira ta ba su suna ta godiya, sai da suka ci suka ƙoshi Suwaiba ta tattara kayan da aka ɓata na wanke-wanke ta fita yi. Mira da Janna suka shiga ɗakin Baba Mari tana kishingiɗe cikin jin daɗi a ranta tana ta godiya ga Allah tare da yi wa Mira addu'a don ta manta rabonta da ta ci abinci ta ƙoshi balle kuma mai daɗi irin wannan. Zaune ta miƙe tana masu godiya suka zauna suna faɗin ai ba komai. Kiran sunanta Janna ta yi cikin nuna alamun da gaske za ta yi magana. Ta amsa mata tana ba ta hankalinta sosai don ta fahimci magana ce mai muhimmanci za a yi da ita. Janna ta ce, kamar yadda na faɗa miki tun a waya baba, aiki ne ya kawo mu garin nan. Haka kuma mun zaɓi neman wanda za mu zauna ne don gudun matsala kasancewar ni da 'yar uwata duk mata ne kuma marasa aure. Dole saboda tsaro muna da buƙatar babba a tare da mu, haka kuma wanda zai mana gyara in mun yi ba daidai ba. Bayan muka fara irin haka ba in aiki ya kai mu garin da ba mu da kowa, so don Allah baba mu yi zaman amana da ku, zaman gaskiya da gaskiya tare da mutunta juna. Sannan za mu zauna tare ne a matsayin ke mahaifiyarmu ce kuma mu kuma 'ya'yanki ne saboda gujewar gulmar mutane. Cin ku da shan ku yana kanmu insha Allah, haka kuma da zarar mun gama aikin da ya kawo mu za mu biya ku adadin wasu kuɗaɗe da kuma wasu kyautatawar. Ya dai danganta da irin yadda kuka zauna da mu da irin gaskiyar ku gare mu. Baba ta ce insha Allah za mu zauna da ku lafiya cikin mutunta juna da kuma zuciya ɗaya kuma yadda kuka buƙata. Ina fatan kuma ku yi haka kuma don Allah kar ku cutar da mu don ba mu da kowa ba mu da gata. Baba, ba wani gata a duniyar nan da ya wuce Allah, don haka ki sa a ranki kina da gatan da babu wanda ya fi shi. Sannan dangane da lafiyar baba insha Allah shi ma za mu ga yadda za a yi. Godiya Baba Mari ta musu duk da sun nuna ba sa so. Nan Janna ta tafi ɗaki ta barta da Samira suna ta hira don ita kanta ciwo yake mata har yanzu. Kwanan su huɗu tare da su Baba Mari cikin farin ciki kamar family guda ɗaya. Don hatta Suwaiba ta ɗauke su da daraja tana kuma girmama su kamar yayyen da ba ta da su don anti take kiransu, su ma kuma sun ɗauke ta ƙanwarsu. Duk abin da za su siya suna siya mata duk da ba sa son fito da ainihin wadatar su kamar ba. Kar su sa babansu ya fara wani tunani a kansu. Da haka yau Janna ta yi musu sallama ta fita unguwa bayan ta gama dukkan shirinta a kan abin da take son aiwatarwa. Tun daga ranar da abin ya faru ya fita daga estate ɗin har yau kwana 3 bai kuma shigo shi ba. Abin da ya faru ya sake dagula 'yar mu'amalar da yake da su da kuma tausarsa akan abubuwan da mahaifinsa yake yi gare shi. Ya kuma tankwaɓar da duk wani tasiri da kalaman Baba Alhaji da ke yi a ransa kan cewa mahaifinsa na son shi, haka kuma bai taɓa ƙi ko tsanar shi ba. A yanzu babu wani ko da mai tsitsin waje da bai cika da sanin irin ƙi da tsabar tsanar da Abba yake masa ba, wanda yana daga cikin dalilan da ya sa ya ƙaura daga ƙasar baki ɗaya a shekarun baya. Sai dai a yanzu ba zai bar ƙasarsa saboda wanda bai san shi ba kuma bai damu da shi ba. Zai ci gaba da zama don tafi da rayuwarsa ko da babu soyayyar mahaifi. Ya karɓi ƙaddararsa, don haka ne ba shi da wani abu da zai zauna ya a ƙasashen waje, zai zauna kawai zai ba da tazara ne a tsakaninsu. Ya cike duk wani gurbi da zai yi ƙoƙarin haɗa hanyarsu ciki kuwa har da cire dukkan wani layi da Baba Alhaji ko Dadi yake da shi wanda ya kasance ƙani ga mahaifinsa. Za su yi ƙoƙarin neman shi don gudanar da zama tsakaninsa da mahaifin nashi da kuma 'ya'ya da matan mahaifinsa kamar yadda suka saba yi a duk sanda abu makamancin haka ya faru.
Duk wata dai hanya da za a same shi domin mai da shi gidan nan ya datse ta. A hankali ya miƙe daga kwancen da yake a kan gado a ɗakin otal ɗin da ya kama. Miƙa ya yi don ya ɗan jima kwance, shi ya sa ma ya ji kamar jikinsa na ciwo. Silifas ɗin da ke gefe ya zura, kana ya fita daga ɗakin don shan iska. Suman kansa a hargitse take, amma maimakon hakan ya sa ya muni ko yaya ma ya ƙara ƙawata shi. Ya ɗan gyara zaman rigar jikinsa da ta fito da shatin jarumtar jikinsa saboda yadda ta kama shi rigar sosai kamar dama kuma yawancin rigunansa haka suke. A hankali yake zagaya harabar hotel ɗin kafin daga ƙarshe ya samu wani ƙayataccen garden da yake cikin gurin, ya zauna a bakin swimming pool tare da cire takalmansa, ya zura duka ƙafafunsa a ciki yana karkaɗa hannunsa yana jefa ƙananan fararen duwatsu cikin ruwan. Tunani yake yi a cikin zuciyarsa wanda daga shi sai Allah ne suka san daidai lokacin da iska ta kwaso ƙamshin turare ta kai hancinsa a wajen. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah bisa.